A daidai lokacin da al'umma ke fama da halin matsin rayuwa na gaba kura baya sayaki, kuma akan ta kira ga mawadata da su taimaka wa al'umma da abin da za su kai bakin salati, la'akari da halin matsin rayuwa da ake fama da shi. Hakan ta sa Alhaji Abdulrazak Njidda, wakilin tsaftar daular Adamawa, ya taimaka wa ɗaruruwan al'umma da kayan abinci da kuma kuɗaɗen cefane don ganin cewa sun gudanar da azumin su cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Bayan kammala wannan rabo, mun ji ta bakin wasu waɗanda suka amfana da wannan tallafi, inda suka ci babu abin da za su ce wa wannan sadauki face Allah ya biya buƙata.
Sunana Ummi.
Eh, to me aka baki?
Shinkafa.
Eh, to me zaki?
To Allah ya karɓa, Allah ya biya, Allah kai gaban Annabi. An gode, an gode. Allah shirya mana zuri'a shirin addinin Musulunci. Allah sa mu ma 'ya'yanmu su ba.
Sunan ki baba?
Ne Amina.
Eh, me aka baki?
Da masara. Yau dawa, shinkafa. Shinkafa.
To wani farin ciki zaki bayar?
Na ba na ji daɗi, na ji daɗi.
To me aka baki?
Shinkafa.
To wani farin ciki zaki bayar?
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya nuna mana ganin baɗi inda rayuwa.
Da wasu matasa da ke jihar Adamawa suka ce wajibi ne su fito fa su jinjina wa sadauki kuma jajirtaccen wannan matashi kuma ɗan kasuwa, wato Alhaji Abdulrazak Njidda, wakilin tsaftar daular Adamawa, bisa irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi na taɓa rayuwar mutane. Guda daga cikin matasa masu kishin al'ummar jihar Adamawa, Nuruddin Bello Jauro, ya ce irin wayannan abubuwan da wannan bawan Allah yake da ya shafi rayuwar al'umma ta ɓangaren ilimi da lafiya da sauran abubuwa da dama, inda ya ce irin su Alhaji Abdulrazak ne ya kamata a ce suna wakiltan al'umma, ba wai 'yan tayi daɗin siyasa ba. Shin ko wane ne Alhaji Abdulrazak Njidda, wakilin tsaftar daular Adamawa? Matashi Nuruddin Bello Jauro ya yi mana ƙarin haske dangane da abubuwan alkhairi da wannan haziki mai kishin al'ummar jihar Adamawa yake yi.
In yi jinjina da kuma godiya da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa ga wani matashi ɗan kasuwa ɗan sarauta mai suna Alhaji Abdulrazak Jidda, wakilin tsaftan daular Yola. Matashi ne mai ƙanƙanin shekaru, amma Allah ya mai basira da kuma tausayi da tausayawa da kuma son al'umma, wanda a wannan yanayi da muke tafiya, kowa ya san rayuwa yana tsanani, rayuwa yana wahala, amma bawan Allah nan mun zuba ido muna kallon abubuwan da yake a gari, ba don komai ba kuma sai don mu mutane ne, matasa ne, wanda idan ka yi abu mai kyau dole mu yaba maka, dole mu gode ma, dole mu jinjina maka, mu baka ƙarfin gwiwa, ba don komai ba sai don a samu ire-irenka, kai ɗin ma ka samu ka ci gaba da yin aikin alheri da ka saba yi kuma kake yi har ya shi inda ya kamata isa.
Watakila wasu za su ce, shin ina Nuruddin Bello Jauro ya dosa ne da ire-iren waɗannan kalaman da yake yi akan shi Alhaji Abdulrazak Jidda?
Eto, Malam Abdulwahabu, inda na dosa dai guri ɗaya ne, shine taimako. Duk bawan Allah da ya fito ya rufe ido, baya wani duba menene ya riƙe, bai damu da duniya ba, yana tallafa mutane. Alal misali, muna cikin wata mai albarka, bawan Allah nan ya rufe ido ya cire dukiyansa mai yawa da ya kai naira miliyan 10. Ka duba min lamarin nan, ba kowa ya san wannan abun da nake gaya maka nan ba. Bai yi shi kuma don a sani ba, ya yi shi ne tsakani da Allah, amma ya raba abinci, kayan masarufi na azumi. Kuma kar ka manta, ka san yanayin da ƙasar nan take ciki, komai tsada ne, kana da shi ma ya ka ƙare, balle baka da shi. Amma bawan Allah nan a cikin dukiyan da Allah ya masa mai albarka haka ya ware wasu kaso ya sayi abinci ya raba daidai gwargwado. Har ila yau kuma bawan Allah nan baya garin nan, amma yau idan ya ji kana da bukatan taimako, wallahi tallahi inda har bukatan nan ya iske shi ko ya isa inda yake, to shi fa sauri yake ya kalla ya zama na ɗaya a cikin masu yin taimakon nan. Har ila yau gashi nan ma ai bai ma juma ba, jiya jiya nan wani bawan Allah ya posting na neman taimakon wata yarinya ta samu matsala a kafafunta, yarinyar da bata wuci wata 5 ba, iyayenta ba su da ƙarfi, ba su da yadda za su yi. Amma bawan Allah ne yana kallo a kafan social media, wallahi ya tattake ce to daga naira 1 zuwa miliyan 10 shi ya ɗauki ɗawainiyan jinyan yarinyar na har Allah ya bata lafiya. To Malam Abdulwahab, muna da ire-iren mutanen na fi sabilillahi wa rasuli. Menene matasa suka rasa banda su ƙara masa addu'a, su gode masa, su ba sa ƙarfin gwiwa, kuma su kare mutuncinsa da kuma Muradunsa. Kar ka manta fa, halayya nasa na gari ne ya sa har masarautan Yola ƙarƙashin daular Adamawa ta dubi cancantansa, ta dubi jajircewansa, ta ba sa sarauta a kansa, sarautan da ba kowa ake bawa ba. Mutum ne wanda yake son matasa, mutum ne mai tsarkakakken zuciya ne, mutum ne mai son tsafta. Aka ce to dole lallai lallai fa wannan mutum ya jajirta, ya kai a basa sarauta a cikin masarautar nan, aka basa sarautan sarkin tsaftan daula. To Malam Abdulwahab, muna da ire-iren wayannan mutane ma ci gaba. Allah na tuba muka manta. Wannan shine dama addu'ar mu da fatan mu da kuma neman mu samu irin su a cikin al'umma domin ci gaban matasa da kuma ci gaban gari gaba ɗaya.
Sai dai wasu na ganin kaman duk lokacin da masu hannu da shuni suka fito ko suka bijiro da ayyukan tallafi ire-ire makamancin wanda shi yake aiwatarwa, ana yawan alakanta shi da kamar suna zuba ruwa ne a ƙasa domin su taka damshi dangane da abun da ya shafi wani buƙata da za su iya bijiro ma al'umma da shi a nan gaba, walau ta neman kujera ta siyasa ko kuma na neman shugabancin al'umma na wani ɓangare. Kamar wani ƙarin haske za ka yi akan abun da ya bambanta aikin tallafi da shi Sarki Tsafta yake yi da ire-iren masu irin wannan hange?
To ni kam Allahu alam, ban sani ba, saboda ban zanna da shi ba. Ni kawai bibiyansa nake, ina kallon aikin da yake mai kyau, kuma na ce to insha Allahu rabbi zan yi tattaki na zo na gaya wa duniya aikin da bawan Allah ne yake. Amma ni har ga Allah ban san muradinsa ba, ban san me yake zuciyan shi ba. Amma fa ni na ƙara gaya masa, idan ma bai da niyan tsayawa takara ko kuma shiga siyasa, to mu muna tabbatar masa akwai lokacin da zai yi, in Allah ya yarda, da irin kyawawan halin sannan mu matasa za mu fito mu yi dandazo, mu tara mai kobo, mai taro, mai sisi, mu tattara mu zo mu ce to mu fa Alhaji Abdulrazak Jidda, mu tabbas lallai ilaihin zaka zo mu tsayar da kai saboda ka cire mana kitse a wuta, saboda tun farko ma kai abun duniya bai shafe ka ba, balle ma ka ce in an tura ka gurin zaka je ne kai wani abun kanka babu. To ni ban samu zama da shi ba, bai san ni ba, ban san shi ba. Ni sanin da na masa shine sanin alherin da yake yi. Shi yasa na ce to mu fa mutane ne masu gaya wa duniya irin aikin alherin da mutum yake, don haka domin a tsaya masa da addu'a, a ƙara taya shi da addu'a, kuma mu samu ire-iren shi.
Wani gudunmawa ne ku matasa za ku iya bayarwa don ganin kun ƙarfafa ma ire-iren waɗannan mutane da suke ayyukan alkhairi don su ci gaba da yi?
Eh to gashi nan dai muna yi, tunda muna shiga kafan sada zumunta muna gaya wa duniya gashi gashi, kuma muna ƙara musu addu'o'i. Duk lokacin da muka zauna muna addu'a, muna gaya duniya ga kyawawan manufan mutanen nan, kyawawan manufan matasan nan. Kuma har ila yau mu muna kiran su ne har gobe, ba za mu daina ba. In dai mutum yana aikin alheri, to ya zama lallai ya zo ya riƙe mandate namu, ya tsaya ya shiga cikin siyasa dumu-dumu. Ko da shi ba zai tsaya ba, in zai tsayar za mu bi, don ba zai tsayar da bara gurbi ba. Ko da shi ba zai fito ba, in ya ce mu yi wani za mu yi, saboda ba zai tura mu inda bai kamata ba.
Wataƙila wasu za su yi mamakin washin me yasa ku matasa da zaran kun ga wani ya fito yana aikin alheri kuke ƙoƙarin janyo shi ku tsoma shi cikin al'amari na siyasa.
Gaskiya ɗaya ne, ba don kowa, saboda in ka kula kalla iyayenmu manya ko kuma ce yayyunmu da suke cikin siyasan din, me suke tabuka mana? Ba abun kirkin da suke tabuka mana. Mutane ne kawai suka san kansu da 'ya'yansu da kuma matansu da iyayensu sauransu. Ba mu hana in ka je gurin ka yi hakan ba, amma ya kamata kuma ka waiwaya ka dubi mutane wayanda suka tura ka, wayanda suka yi ka. Amma fi sabilillahi, a tafiyan da muke cikin nan, mutum mai shekaran da ya kai ɗaya ɗaya 50 ya tafi, me yake nema banda ya tara wa yaransa dukiya ya tafi ya bar su? Mu kuma matasa fa muna ƙoƙari ne idan mun yi, saboda muna kallo we have a lot of time, muna da shekaru da dama a gaba wanda Allah zai ara mana. To dole ne mu gera saboda gobe. Wannan shi yasa mu matasa idan mun kalla mutum ya haɓaka, yana yin abun arziki, yana abun kirki, yana abun ayaba, dole lallai lallai mu yaba masa saboda gaba.
To wani shawara ne daga ƙarshe zaka bayar wa sauran masu hannu da shuni a jihar Adamawa?
Eh to gashi nan dai matasa suna zuwa suna karɓe komai, ragaman komai, matasa na tafiya suna kunyatar da su. Wallahi ba yawan girman gari bane, ba yawan dukiya bane, zuciya ne. Kai ka san ire-iren matasan nan, Allah ya yi mu da su da yawa, muna da su a cikin garin nan, suna da zuciyan taimakawa, muna tare muna mu'amala, mun ba su shawara suna karɓa dare da rana, mun ɗaga waya mun kira su ko ba sa nan suna sauraron mu. Don haka gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ya kamata a ce lalle fa ko kana da shi ko baka da shi, kana da hanya ɗaya biyu da zaka iya tallafawa mutane a community ka, a garinka da kuma jihanka gaba da ƙasa gaba ɗaya.
Nuruddin Bello Jauro kenan, wani matashi da yake cewa Alhaji Abdulrazak Jidda, wakilin tsaftar daular Adamawa, shine ya kamata a ce al'umma suna zaɓa a matsayin jagora. To wannan kenan.